Littafin Zalmalolin Ubana kashi na huɗu. Alhaji Babba, tunda Allah ya sa yanzu ya samu ya rabu da yarinyar nan kuma ya sallame ta, amma dai shi damuwarsa kawai shine saboda yana so ya kalla mahaifiyar Indo, ya kalla shin wadda gaske ne shin ita ce mahaifiyarta ko kuma dai a'a, saboda akwai abin da yake zargi a cikin birnin zuciyarsa. Shi Alhaji Babba damuwarsa kawai shine dama ya jima yana so ya samu irin mata manyan nan, amma kuma bai samu kalan wanda yake so ba. Amma duk da ya kalla ƙiran yarinyar ya tabbatar da cewa ƙiran mahaifiyarta ma zai kasance haka in dai ita ce mahaifiyarta. Da wannan tunanin nashi yake kwance duk abinsa ya ƙi tashi, wannan kenan. Gefen Dr. Khalid kuwa bayan sun faɗa duniyan soyayyansa da shi da mai idon diamond nasa, ko kuma in ce mai idon gwal ne, suna more sosai matuƙa, morewa iya morewa sosai. Ba abin da yake yi, ba abin da yake damun su. Sun faɗa ƙoramar jin daɗin su babu laifi. Amma idon diamond ko in ce idon gold, hannunta yana kan zalmalolon Dr. Khalid tana mulmulawa sosai. Musamman ma idan ta zo daidai kan yankan kaciyar, sannan hannunta a gun ba ƙaramin jimawa yake yi ba. Saboda ita Allah ya hore mata son ta kalli tana kama zalmalolon mutane tana riƙewa hannunta. Dan da kwai wani ƙaramin ƙaninta wanda Allah ya hore mishi ƙaton zalmalolo, duk da dai cewa yaro ne ɗan ƙarami dan bai wuce shekara 4 a duniya ba, amma da yake yana da ƙaton zalmalolo haka mai idon gwal take kama take riƙewa a hannunta ta mulmulawa. Mutanen gidan ɗin sun ɗauka cewa kawai tana masa wasa ne, amma har ga Allah ita kaɗai ta san abin da take ji, saboda Allah ya ba ta sha'awan jin ta dinga riƙe zalmalolon mutane, wannan kenan. A hankali Dr. Khalid ya ce, "To yanzu ni ina son wuce ofis saboda kin san akwai abubuwan da zan yi a ofis wanda ban kammala ba." Ta ce, "To shikenan, ba komai, yanzu sai yaushe kenan?" "Eh, gaskiya yanzu dai zan wuce ofis kawai. Duk abin da yake tafiya za mu yi waya." "To shikenan, yanzu haka za ka tafi kenan, ba wani ɗan ba da tsaraba ba komai." "To kuɗi kan ai na baki kuɗi ai, ba kuɗi ba. Ai ka san cewa wai ba wai saboda kuɗinka ba ne ya sa muke mu'amala da kai. Kawai dai na ji ina son yin mu'amala da kai ne." "To shikenan, yanzu me kike so ki gaya mini abin da kike da buƙata?" "Gaskiya ni kyan samu abin da in ke so shine ina so kaɗan min linda a nan. Ina so in ɗan tsotsi kan kaciyanka. Iya abin da nake da buƙata kenan." Dariyansu yayi na manya ya ce, "Amma ma ke wallahi gaba ɗaya ba kya gajiya fa da wannan harƙallan." "Ya zan gaji da harƙallan nan? Kar ka manta fa duk duniya babu abin da ya kai ɗa namiji daɗi. Ba abin da ya kai ɗa namiji, duk wani daɗin duniya, wani meye AC waye kuɗi, a ba abin da ya kai ɗa namiji daɗi. Musamman ma a ce mace ta samu mai ƙaton zalmalolo yana cika mata ƙasanta yadda ya kamata. Tana shishiɗewa, tana wani magiya, tana wani shishiɗe abubuwanta. Ba abin da ya kai ɗa namiji daɗi. Kuma na san kuma maza kun san cewa namiji duniya ce akan mace. Sannan mata duniya ce. Ba wata mu'amala a duniya wanda za a yi shi wanda yake da daɗi sama da namiji ya shiga mace, mace ta shiga namiji. Ku kun san cewa wannan harkar ba ƙaramin nishaɗi ake samu ba. Shi yasa gaskiya zai wuya a ce yau an tafi yajin aikin caskalewa wajen harkan jela, wajen harkan ɗaga zalmalolo ya dinga bouncing a kan maran ƴa mace. Haka ne, shikenan na ji. Yanzu ina ce in kika tsotsa kawai shikenan. A ni dama da zaran ka ciro mini na tsotsa ko da na awa ɗaya ne shikenan." Dr. Khalid ya ce, "Gaskiya awa ɗaya yayi yawa. Ai ya kamata a ce kin dai abin da ya kamata." Ta ce, "Shikenan." Ya ce, "To shikenan, amma yanzu in da ki tsotsa ya kamata a ce in je in ƙara yin wanka ko? Saboda kin san na ɗan abun nan ko ba haka ba?" Ta ce, "To shikenan, ka je ka yi wankan ɗin. Ina nan a nan ina jiran ka." Wannan kenan. Gefen Shamuna kuwa yana nan tare da 'yar gatansa. Suna nan suna ta soyayyansu a bakin swimming pool kamar yadda dai aka saba, saboda dama a nan ne suka haɗu.
Suna cikin soyayyarsu yana ƙare mata kallo. Ita ma kuwa ƙare masa kallo take, tana ganin shi sama da ƙasa, ta ce, "Amma gaskiya na ji daɗin haɗuwa da kai a wannan ƙasan ɗin." Dariya ya yi irin tasu ta matasa ya ce, "Ai ni bari in gaya miki 'yar gata, ba ƙaramin daɗi na ji ba wajen haɗuwa da ke, saboda na san ko ba komai zan more rayuwana sosai yadda ya kamata. Amma kawai ina cikin Turawa, su fa kin gane fa, gaba ɗaya fa su fa sai a hankali fa. Gaba ɗaya ba za ka sake kai abin da kake so saboda za ka kalla kamar su ɗin ba mutane ba ne ko ya da ce ne. Amma kin ga baƙi 'yar uwanka ko in ce 'yar uwanka, za ku fi sakewa kuyi abin da ya kamata." Dariya 'yar gata ta yi ta ce, "Kai dai ka iya bakinka saboda ga sunan suna zuwa ta bayanka." Su wa kenan? Ƙawayena mana, Blessing da Godiya. To, kice in kama bakina kenan. A gaskiya kama bakinka. Ai ko yana gama kulle bakinsa bai wuce sakanni ba sai ga sunan sun ƙariso. Godiya ta zauna a gefensa ta dama, ita ko Blessing ta zauna a gefensa ta hagu. Ita kuma dama already 'yar gata tana cikin ruwa ne, shi kuma yana bakin ruwan ɗin, wato bakin swimming pool ɗin kenan yana zaune, ita kuma tana cikin ruwa suna magana. Zuwa da suka sa shi a tsakiya ne gaba ɗaya sai 'yar gata ta ji babu daɗi ta ce, "Me haka? Haba don Allah, wannan ai cin fiska ne. Ya za a yi muna zaune da saurayi ku zo ku zauna a gefensa kuna wani faman shafa shi? Kai 'yar gata, mun ji mai saurayi. Saurayi ma gaba ɗaya kwana nawa aka yi da shi, shine har da mana wani magana a kan shi. Eh, ko ma yanzu muka haɗu da shi tun da dai saurayina ne, ai wannan abun cin fiska ne." To, ikon Allah. To ai ko cin fiska ne, mu ma ai kina mana cin fiska. Amma kuma ai ba a kan saurayinku ba. Eh, haka ne kan, amma kuma ai cin fiska ai cin fiska ne ai. Shikenan mai saurayi. Mu dai yanzu ba wannan ba. Mun zo ne muna so ku taimake mu. Taimako kuma kamar na me kenan? Kin ga 'yar gata. Ke kin san sha'anin ƙasar nan. Akwai wani shago ne wanda muke da buƙata. Za mu karɓi hayansa saboda ana ɗan samun abubuwa akan shagon ɗin. To sannan kuma kin san cewa wanda zai sa maka hannu a baka shagon nan shine namiji. Kuma gaskiya mu ba ma buƙata mu sa 'yan uwanmu a ciki saboda su ɗin gaskiya yawancinsu ba su da gaskiya. Shine muke so da Allah ki taimaka ki ba mu aron saurayinki Shamuna mu je ya sa mana hannu saboda a ba mu shagon nan. Saboda akwai shago kuma akwai gida. Idan mutum ya saka kuɗi zuwa nan da watanni kaɗan zai samu riba. Don Allah. Eh to, ban gane abin da kike nufi ba. Haba don Allah ƙawata. Me a cikin in kin ba mu aron saurayinki ya je ya sa mana hannu? Ke kin san cewa in dai harka ne muna yin harka ko ba haka ba? Sannan kuma gaba ɗaya akan miliyan 5 fa zai sa mana hannu. Kuma ke kin san ko ni kaɗai ina da abin da ya kai miliyan 20. Haka ma ƙawata. To kuma me a ciki? Shikenan, to ai ku ɗin ne ai abun tsoro ne ai. Ƙarshe mutum ya ba ku saurayin shi ne ku je ku mallake masa. Haba, ai mu da ke ai akwai amana ai. Babu wannan maganan ɗin ke kin shina ai. Shikenan, babu damuwa. Ni yanzu dama dan ƙarasa wankana ne a nan. In na gama zan wuce gida zan je in yi mana abinci. Eh to, ba damuwa ai. Zuwa nan da awa 1 ai in Allah ya yarda za ki kalle shi ya dawo. To shikenan, ba damuwa. Ayya baby, wayannan ƙawayena ne. Na san ka san su. Eh, haka ne. To akwai wani abun da aka sa musu hannu ne wanda da a ba su bashin shi. Kuma gaskiya za a samu ƙaruwa sosai. To shikenan, babu damuwa. Ai wannan ai umarninki ne ai. Shikenan, na gode sosai. Na gode, na gode. To shikenan, ba damuwa. Runkufowa ya yi ta cikin ruwan ɗin amma dai bai gama shiga ba. Ya kamo ta ya yi mata kissing a baki ya kai sau uku zuwa sau huɗu. Sannan kuma ma ya yi mata kissing sau biyu ya ce, "To shikenan, bari mu wuce. Shikenan, ga nan mota a bakin hanya, mu shiga sai mu tafi." Ok, ba komai. Blessing ne ke gaba, ita kuma Godiya tana baya. Sun yi nisa sun bar wajen ɗin don sun ɓata da ganin ƙawar tasu, wato 'yar gata. Suna ɗan shan kwana kuwa Blessing ta wuce gaba, Godiya kuma ta kama hannun Shamuna ta ce, "Saurayinmu kenan kyakkyawa ajin farko. Ai muna ji ana yaba ka ai a gaban ƙawanmu." Allah ko gaskiya ne, ta ce mana ai tana son ka sosai matuƙa.
A gaskiya ne, babu laifi, mu ma ai mun yaba da hakan ɗin saboda yadda take ba mu labarin kan nan ai ka kai ƙololuwa. Gaskiya ne, ba komai. Suna ƙarisa mota kuwa dama already sun riga sun zo da direban su. Direban su ne ya ce, "To kun dawo kenan?" "Eh, mun dawo." Buɗe musu bayan yayi suka ce, "Shamuna, bismillah ka shiga mana." Shamuna shiga yayi zuciyan shi ɗaya. Blessing ta shiga gefensa, ita kuma Godiya ta zago ta shiga ɗayan gefensa. Direba ya ja mota bai zame ko ina ba sai babban titin ƙasar Malaysia. Suna tafiya suna taɗi abinsu. Kayan da ke jikinsu ma sun ɗan zazzare rigunan da ke jikinsu. Abin da ya rage a jikinsu kawai shine iya brazier ne kawai, sai ɗan wani ƙananan fanti wanda da kaɗan ya fi fanti. A nan ana ce masa kafi fanti. Shine kaɗai ya rage a jikinsu. Shamuna dai bai kawo komai a ransa ba. A hankali Godiya ta ce, "Wallahi ranka ya daɗe, kana burge mu sosai." "Allah ko? Allah ko ranka ya daɗe, irin wannan gashin ƙirji hakan nan." Haka Godiya ta kai hannunta tana shafa ƙirjin Shamuna tana cewa, "Gaskiya wannan gashin ba ƙaramin burge mu yake ba wallahi. Muna buƙatan wannan gashin naka sosai wallahi." Blessing ta ce, "Wallahi ni ma ina son saurayina ya zama mai irin wannan gashin ɗin. Amma har yanzu ban samu ba. Ko dai za ka min hanya na samu ne?" Dariya Shamuna ya yi a hankali ya ce, "To wannan kan ai ya za a gane mutum mai gashi irin wannan tunda kun ga kowa a cikin riga yake. Mutum ba zai cire rigarsa ya ce zai yi yawo ba riga ba. Bare ku gane cewa ga yanayin shi yake." To gaskiya ne. To amma ka san ai an ce ai kai da kaya duka mallakan wuya ne. Eh, gaskiya ne, haka ne, kai da kaya duka mallakan wuya ne. To in dai babu damuwa, me zai hana gaskiya kaɗan bamu lokaci mana mu ɗan yi taɗi hakan nan. To lokaci kuma kamar ya kenan? Eh, lokaci hakan nan mana a naka mu ɗan yi taɗi da kai hakan nan ko da zuwa ɗan babu yawa ne hakan nan. To ni dai har yanzu gaskiya ban fahimce ku ba. Godiya ta ce, "Abin da nake so in faɗa maka nan shine babu wani hannun da zaka je ka saka mana. Kawai mun mata hakan ne saboda muna buƙatan kaɗaicewa da kai duka mu sai kai mu uku saboda muna so mu ɗan yi ɗan mu'amala da kai ne da ɗan jin daɗi wanda dai ka gane ai. Wannan shine dalilin mu." Shamuna ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Kai, amma gaskiya ni ba ku kyauta min ba. Kun san alaƙar da ke tsakanina da yarinyar nan kuwa? Haba dan Allah, mu dai mun san dai ba auren ta za ka yi ba duk da dai cewa ita Bahaushiya ne kuma kai Bahaushe ne. Amma aure zai yi wahala a tsakaninku saboda tana 'yar duniya kana ɗan duniya. Ba yadda za a ce soyayya ta shiga tsakaninku na aure." A hankali Blessing ta kama suman gemunsa tana ɗan shafawa hakan nan tana ɗan wani mulmula hannunta a kai. Ita kuma Godiya ta zura hannunta a kan wandonsa tana shafawa tana shafawa. Daga bisani hannunta ta zura a cikin wandonsa tana ɗan shafawa har hannunta ya yi touching da zalmalolonsa tana ɗan murzawa a hannunta. Gaba ɗaya Shamuna ji yayi ya ɗauke wuta. Gaba ɗaya ji yayi ya ɗauke wuta ya yi wani shiga wani duniyan tunani. Wanda shi kansa in da tambaye sa a ce tunanin me yake, shi bai san ma me yake tunawa ba. A hankali jikin shi ya fara kakkarwa, yana faman ɓari, yana gani zahiri da alal aini za a yi mai fyaɗe a mota. Damuwarsa shine in ma za su yi wannan abun ya kamata a ce su bari sai motar nan ta tsaya saboda yana tsoro kada mota ta yi accident da shi a wannan halin da yake ciki. To Allah dai ya kiyaye. A hankali suka raba su da wandonsa dogo, daga shi sai boxer shi kaɗai a jikinsa. Rigar shi ma haka suka zare suka ajiye a gefe, daga shi sai singileti. Singiletin ma Godiya ta ce, "Gaskiya singiletin nan dai shiga rayuwarmu dai kare mana jin daɗinmu. Ya kamata a ce mun ɗan yi abin da ya kamata." Haka suka zare masu abin da suka bari a jikinsa kawai shine iya gajeren wando. Hannun ɗaya yana kan ƙirjinsa tana shafa gashinsa da kuma gemunsa. Hannun ɗaya kuma tana cikin wandonsa tana kama kan zalmalolonsa tana ɗan goggogawa. Gaba ɗaya sun sa shi a wani ƙoramar jin daɗin duniya wanda shi kansa bai san ta ya aka yi wannan lamarin ta kasance haka ba. Wannan kenan. Gefen Alhaji Namadi kuwa yana zaune a falo yana karyawa sai ga Firiti, Zee Firiti kenan, ta zo cikin shiganta mai kyau da ɗan akwatinta a hannunta. Ta zo ta ce, "Daddy ina kwana, Mommy ina kwana, Aunty ina kwana, lafiya ƙalau." Ta gaishe su a ladabi sosai.
Daddy ne ya wani ajiyan haɗiyan yawu ya ce, "Masha Allah, yarinya ta ɗau seti kenan a ransa." Ta ce, "Daddy, ka gama ne mu tafi?" "Eh, na gama, saura kaɗan ya rage in gama." Ya so ya tashi ma gaba ɗaya su tafi, to amma me, baya so ya yi saurin tashi saboda kada matan shi ta fahimci abin da yake faruwa. Ya ce, "To Pretty, bari in gama ko? Ba ni minti 10 yanzu zan gama ko?" Mommy ta ce, "Cin abincin ne har minti 10? Ai ina gama, ai ba abin da ya rage ma a abincin nan ai. Za ka iya tashi ku tafi ai ko da yanzu ne ma." "Mm, gaskiya ki bari dai in ƙarisa." Ya ɗan ja ajin ne haka saboda kada su gane abin da yake faruwa. Sai da ya kammala tas zuwa minti 4 kafin nan ya ce, "To Zee Pretty, za mu iya tafiya ko?" Ta ce, "To shi kenan Daddy, ba komai." Jakanta ta ja suka wuce, tana musu bye bye suka wuce abinsu. Mai gadi ne ya buɗe musu gate, ya ɗauki jakan da hannunsa ya sa shi a bayan boot ɗin mota. Ta zagayo za ta shiga baya ya ce, "A'a, shigo gaba mana Zee Pretty." Ta ce, "To Daddy, baka kira mai tuƙi ba, kai da kanka za ka yi tuƙin ne?" Ya ce, "Kin san akwai lokacin da take kamawa mutum shi zai tuƙa mota da kansa, baya buƙatar direba." Ita dai Zee Pretty bata kawo komai a cikin zuciyarta ba, ta ce, "To shi kenan Daddy, babu damuwa." A hankali Zee Pretty take kallon hanya suna tafiya. Suna tafiya ko gwanin sha'awa tamkar babu wani abu a cikin zuciyar Alhaji Namadi. Hanyar bypass ya kama suna tafiya, gashi motar nasa tinted ne kuma ya riga ya ɗaga glass ya tada AC motar ɗin. Sanyi ya fara yin yawa a motar ɗin. A take Zee Pretty ta fara rawan ɗari saboda inda sanyi ya mata yawa. Ta ɗan kwanto a jikin Daddy ta ce, "Daddy, sanyi nake ji, Daddy, Daddy, sanyi nake ji." Ya ce, "To me yake faruwa?" Ta ce, "Daddy, sanyi nake ji wallahi." Ya ce, "To ki yi haƙuri mana, ai mun riga mun kusa isowa." Yana maganan kowa ko bai wuce minti 5 zuwa 6 ba sai gashi sun iso wani guest house nasa. Suna zuwa ko yayi parking, mai gadi ya buɗe masa ya shiga da motan gaba ɗaya. Yana shiga dama can ciki tsakaninsa da mai gadi akwai interval, ba lallai ba ne ya fahimci cewa shi da waye ya zo a motar ɗin. Amma dai ya san motar Alhaji ne, sannan kuma ya kalli Alhajin ma a cikin motar ɗin. Shi ya sa shi ma mai gadi bai kawo komai a ransa ba. Bayan ya tsaya a parking space kenan wajen motoci guda uku da suke fake. Fitowa ya yi, bai ma tsaya ɗaukan jakanta ba. Ya fito ya ɗauko ta tamkar wata 'yar jaririya a hannunsa saboda sanyi da ya ratsa ta na cikin AC. Haka ya ɗauko ta bai zame da ita ko ina ba sai cikin wani ɗaki. Yana zuwa ya dire ta a kan ɗakin nan. Ƙare mata kallo ya tsaya yi saboda ya kalla yarinya ƙarama ta girma. Ga nan albarkatun dukiyar Fulani sun bayyana tantsa-tantsa suna nan a tsaye tamkar za su faɗo. Tana tafiya ko in ya tuno irin tafiyar da take yi sai ya kalla tana yin sama da ƙasa da ɗuwaiwayen tamkar wadda dama tana yi da gangan saboda jan hankalin mai kallonta. Wani lashe baki yake tamkar wani mayen kare ko in ce mayunwacin zaki. A hankali yake ƙare ma ilahirin jikinta kallo daga sama har ƙasa. Yana ganin albarkatun ƙirjinta da suka fito suka wani babbantsa riganta. Sannan ga wani ɗan ƙugunta da ya yi shape, ga ɗuwaiwayenta nan babu laifi. Abubuwa da yarinya ta ɗan ƙoshi babu laifi, duk da dai cewa ba ta san ɗa namiji ba, amma dai abubuwa sun cika gaskiya, saura kawai a sa mata yayi ne. Wannan kenan. Gefen ɗan daba kuwa ko in ce ɗan kidnapping wato Keke yana nan a fadansa, yana nan a kwance. Ga wannan yarinyar da ya sa aka kama masa nan ya riga ya gama aikinsa da ita. Ya koma gefe ne ma sai faman ajiyan zuciya yake yana sauke numfashi. A hankali hankali yake lashe bakinsa yana cewa, "'Yan mata, kin bani jin daɗi sosai, kin bani ƙoraman jin daɗi sosai babu laifi. Saboda haka ke ma zan yi miki kyauta mai tsoka kuma ina fatan cewa za ki karɓa." Ta ce, "Ni ba na so." Ya ce, "Har yanzu dai wato bakinki dai bai mutu ba kenan ko? Ya kamata bakinki nan in samu in kashe shi." Ai bata yi aune ba kuwa sai ji ta yi Keke ya ɗare a kan ruwan cikinta. Dama already babu kaya a jikinsu bare ma a ce ta kula da zuwansa. A hankali suna ta kiciniyan ƙwace kanta amma ina, saboda kun san cewa ƙarfi bai zo ɗaya ba. Keke Allah ya ba sa nasara ya matse mata nonuwanta guda biyu a hannunsa. Yadda ta ajiye wani ajiyan zuciya. Alamun wahala sannan kuma ga daɗi. Keke ya samu nasarar shiganta yana zura mata zalmalulunsa a karo na biyu ko na uku ne zan ce. Ta wani miƙewa sosai, ta wani ƙandarewa saboda ta ji abun ya ƙara cika mata ƙasanta sosai.
Kawai wani nishi yake yi sosai, wani nishin wahala ko nishin daɗi ne take yi. Shi ko keke daɗi yake ji saboda yana jin daɗin ƙoraman shiga ƙasanta. Sai wani nishi yake yana faman ajiyan zuciya saboda ya samu yadda yake so. Ah, ah, wash, kash, ah, oh, wayyo, ah, wayyo Allah, ah, wayyo. Haka keke yake faman ƙara shiga yarinyar nan yana samun yadda yake so. Ita ko sai wani banƙarewa take tana wani ƙara shishiɗewa saboda yadda keke yake auna mata zalmalulu babu laifi. Keke akwai tsayin kayan aiki, haka yake shiganta. A hankali ya ji ruwa ya fara zuwa masa, sai ta ƙasan ta yi da kyau yadda ya kamata ya saka mata ruwan nan haba. Ai wani ƙanƙame shi da ta yi, ta yi wani sandarewa, tana wani ciye-ciye, tana wani shure-shure tamkar wanda za a zare mata ranta. Tana wani cije leɓɓanta yadda gaba ɗaya abubuwa suka sauya mata saboda ta ji wani canjin yanayi a jikinta, ta ji wani canjin yanayi saboda shigan maniyyi da ya shiga ƙasanta. Wani ah, mm, ah, oh, ah, wash, kash, aish, Allah sarki. Duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata.